Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne a littafin nan Maliku Saif ɗan Sarki zai zani na shida, fasara Aliyu Abubakar Sharfaɗi. Idan dai ba ku manta ba, mun bar Maliku Saif inda ya kama hanya shi kaɗai yayi ta tafiya. Yana cikin tafiya sai zo gaɓar wani kogi ya tsaya ya wanke jikinsa, ya sha ruwan, ya koma gefe ya ɗan kishingiɗa, sai bacci ya kwashe shi. Ya ta bacci har zuwa wani lokaci, sannan ya farka daga baccinsa, ya duba ya ga bai ga takobinsa ba. Sai hankalinsa ya tashi, ya ce la haula wala quwwata. Ya zauna yana mai baƙin ciki. Yana cikin haka sai ga Akisa ta dira a gabansa, ta masa sallama, ya amsa mata, ya ce Akisa, kin ga nan na ɗan kishingiɗa sai bacci ya kwashe ni, da na farka ban ga takobi na ba. Akisa ta ce ai ba wani ba ne ya ɗauki takobinka ba, ni ce na ɗauka saboda abin da kai mun. Ya dube ta ya ce mene miki kuma? Ta ce ka duba fa ka gani, tun lokacin da ka baro gida muke tare da kai, duk bala'in da ka shiga ina ƙoƙari na kuɓutar da kai, na wahala sosai har muka je taska ka biya buƙatar ka, amma wai rigar da ka ɗauko na nemi ka bani na gani amma ka hana ni. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Maliku sai ya ce to ai na ba Iluri rigar ya bi ke nuna miki bayan kin tafi, kuma ai wahala da kike faɗa mun sha a duk ke kika jawo mana, ba dan ke ba da ba mai wannan tafiyar ba ma. Ya ƙara da cewa to ba takobi na. Akisa ta ɗauko takobin ta nuna masa, ta ce kaga takobinka, amma ba zan baka shi ba sai ka yadda ba zan auri Ilori ba. Jin wannan magana ta sai har zikaran sai ya ɓace, ce da ita ke ai tunda ne alƙawari, ko kina so ko ba kya so, labudda sai na aura Ilori ke. Akisa ita ma ta fusata, ta tashi ta je tsakiyar kogin nan ta jefa takobin nan ya nutse cikin ruwa. Maliku Sabi na kallo sai ya ce na rantse da Ubangiji, duk ranar da kika kuskure kika faɗo hannuna ba makawa sai na halaka ki. Akisa ta tafiya ta bar shi nan bakin ruwa yana jimami. Jim kaɗan sai hango wani jirgin ruwa ya nufo inda yake. Jirgin ya ƙaraso, sai ga jirgin na 'yan kasuwa ne masu safara. Ko da masu jirgin suka gan shi sai suka tambaye shi dalilin zamansa a nan shi kaɗai. Sai ya ce da shi shi ɗan kasuwa ne, jirginsa ya karye ne ruwa ya kawo shi nan gaɓar. Da mutanen suka ji haka sai suka ce da shi ai mu ma 'yan kasuwa ne 'yan uwanka, mu ma ɓatan kai muka yi, yau watan mu 3 muna yawo a cikin ruwan nan, mun rasa ma hanya. In za ka bi mu to shigo mu tafi. Maliku sai ya shiga cikin jirgin suka tafi tare da shi, suka yi ta tafiya cikin jirgi har tsawon wasu kwanaki, ɗan guzurinsa ya ƙare. Suka shafe kwanaki 3 ba ci ba sha, yunwa fa ta tsawaita a kansu. Sai suka yanke shawara a yi ƙuri'a, duk wanda ta faɗa a kansa za su kashe shi su cinye shi. Nan da na aka yi ƙuri'a ta faɗa kan wani, suka yanka shi suka cinye. Washe gari ma haka suka yi ta yi dai kullum. A rana ta huɗu sai ƙuri'a ta faɗa kan Maliku Saif, suka nemi za su yanka shi, ce a ai san wannan ba zai yi ba. Ya kullum kuna kashe junanku kuna ci a junanku, ni na haƙura da yunwa ta bana ci, sannan yau kuma dan renin hankali ku ce wai ni za ku cinye, ba fa zai yiwu ba. Jin wannan kalami nasa sai suka yi kansa gaba ɗaya, wuf ya zare takobin samu ya sare kan guda daga cikinsu. Ganin haka sai suka rabu da shi, suka koma kan mataccen nan suka cinye shi, suka rabu da Maliku Saifi. Bayan da dare duk jama'an nan sun yi bacci, sai Maliku Saifi ya ɗaga kai sama yana addu'ar neman Ubangiji ya kuɓutar da shi daga sharrin waɗannan mutane. Bai cika addu'arsa ba sai wata iska mai ƙarfi ta taso ta kore jirgin su, ya riƙa gudu bisa ruwa, ya je ya haɗu da wani tsibiri, jirgin ya tarwatse. Maliku Saifi ya riƙe wani guntun allon jirgi, igiyar ruwa ta riƙa kaɗa shi har jikin wani tsibiri, ya kama jijiyar bishiya ya riƙe, ya ƙuƙuta, ya kama ya hau kan tsibirin ya zauna yana hutawa. Sai ga wasu tsuntsaye guda biyu sun sauka akan bishiyar da yake zaune a ƙarƙashinta. Sai ya ji ɗaya tsuntsun ya dubi ɗayan ya ce Shehu Jayyada, ka ga Maliku Saifi ya zo nan, da zai sari itatuwan bishiyar nan ya ɗaɗɗaure su da igiya, ya shirya su kamar gado, sai ya hau kamar jirgi ya tafiyarsa, domin idan ya bacci a nan zai halaka ba makawa. Sai tsuntsayen nan suka tashi suka tafi. Maliku Saifi ya zumbur ya tashi, haɗa itatuwa ya ɗaure kamar gado, ya sa shi kan ruwa ya hau ya tafi. Ya ta tafiya kan ruwa har ya tadda wani tsibiri, ya yi nufin tsayawa, sai ji ana cewa da shi kada ka tsaya a nan, maza wuce kai gaba. Ya duka ya ci gaba da tafiya bisa ruwa har dare gari ya waye. Yana cikin tafiya sai zo wani wuri ya ga wani katon al'amudi dogo kan ruwa. Da zuwansa sai ya jiyo daga kan al'amudin ana cewa barka da zuwa Maliku Saifi dan zai zana. Ko da ya ji haka sai ya ɗaga kansa sama, sai ya hango wani aljani ne a zaune akan al'amudin yake wannan magana. Sai ya tambayi aljani ya ce kai kuma waye kai, kuma ya aka ka san ni? Aljanin nan ya amsa masa ya ce ni na kasance ɗaya daga cikin bayan waziri Annabi Sulaimana alayhi salam, wato waziri Asif ɗan Barhaya. Wazirin shi ya sana'anta wannan al'amudin, ya umarce ni da na zauna a nan. Wata rana zan ga an jefo takobinsa da ya ban maka ruwa kamar yadda alƙalma suka nuna masa. Ya umarce ni idan na ga takobin na an jefo shi cikin kogin nan na ɗauke takobin na komo nan na zauna, za ka zo, idan ka zo na baka takobinsa.
Shine ina zaune sai naga 'yar uwarka Akisa ta jefo wannan takobin cikin kogi, sai ne maza na ɗauke shi na komo nan na zauna. Sannan kuma a lokacin da waziri ya bar min wannan wasiya, sai na tambaye shi na ce, to in ka zo ya za a yi na san kai ne? Sai ya ce da ni, ai daga wannan rana ba za ka kuma ganin wani mutum ya zo nan ba sai shi, kuma lokacin da zai zo nan zai zo ne kan itatuwa ɗaure da igiya. Ya kuma kwatanta min siffofinka, kuma yau gashi ka zo. Aljanna ya ɗauko takobin Asifu ya miƙa Maliku Saif ya ce, ga takobinka, sai an jima. Maliku Saif na karɓar takobin sai aljanin ya tashi ya tafiyarsa, al'amudin ya nutse cikin ruwa. Maliku Saif ya ɗaga kai sama ya sunkuya sujada, yana mai godiya ga Ubangiji da ya dawo masa da takobinsa, ya ci gaba da tafiya cikin ruwa. Bayan ya shafe wasu 'yan kwanaki yana tafiya, sai zo wata gaba ya sauka da kan itacen nan, ya fito daga ruwa ya tafi gindin wata bishiya ya zauna yana hutawa, sai bacci ya kwashe shi. Yana cikin barci sai mafarki, cikin mafarkinsa sai ji ana cewa da shi, ita dai wannan ƙasa da ka shigo ta sirri ce, domin kuwa daga nan in ka ɗara gaba nutsewa za ka yi. Amma abin da za ka yi, idan ka tashi ka duba gefenka na dama za ka ga wani dutse, to ka zaga bayan dutsen za ka ga wani kabari, ka tone kabarin za ka ga wata ƙofa ta bakin ƙarfe, sai ka jawo ƙofar ka buɗe, za ka ga matattakala ta yi ƙasa, to ka sauka ciki za ka tadda ɗaki an ƙawata shi da shimfiɗu, kuma za ka ga gawa wani mutum a kwance akan wani gado. To sai ka je ka tsaya daidai kan gawar, za ka ga fuskar gawar rufe da mayafai bakwai. To sai ka karanta wani abu daga cikin littafin Annabi Ibrahim alayhi salam, sai ka yaye mayafi na farko, za ka ga ɗakin yayi duhu. Sai ka kuma yaye na biyu, za ka ga ɗakin yayi ja. Sai ka yaye na uku, za ka ga ɗakin yayi haske aina. Sai ka yaye na huɗu, za ka ga ɗakin yayi fatsi-fatsi. Sai kuma ka yaye na biyar, za ka kuma ganin ɗakin yayi duhu. Sai ka yaye na shida, za ka ji ɗakin yana girgiza kamar zai rushe. Sai ka yaye na bakwai, za ka ga fuskar wannan mutumin. A nan sai ka faɗi nasabarka, za ka ga ya ɗago hannunsa na dama da wani zobe a yatsansa. Sai ka zare zoben nan, sannan ka mai da mayafan nan inda suke, ka rufe shi, ka fito ka mai da kabarin kamar yadda ka gan shi. To shi wannan zoben in dai kana tare da shi za ka iya yin yawo ko da bisa ruwa ne, ba za ka nutse ba. Maliku Saif ya farka daga barcinsa, bai tsaya wata wata ba, ya tafi ya aikata kamar yadda aka gaya masa a mafarkinsa. Ya samo wannan zoben ya sa shi a hannunsa ya komo. Sai nufi kogin nan domin ya jarraba. Sai shiga cikin kogin, sai ga yana takawa yana tafiya bisa ruwa kamar yana taka tsandauri. Ya matuƙar farin ciki da samun wannan zoben, ya ci gaba da tafiya bisa ruwa ya nisa. Can sai hango wani jirgin ruwa, sai ƙara sauri ya nufi jirgin nan. Da mutanen cikin jirgin nan suka gan shi yana tafiya kan ruwa, duk sai suka leko suna kallon sa suna al'ajabi. Da zuwan sai musu sallama suka amsa, sai wasu daga cikinsu suka riƙa cewa ai shi wali ne, wasu kuma suna cewa ai boka ne. Gardama da ta kulla tsakaninsu. Da Maliku Saif ya ga haka nan, sai kwashe labarin zoben sai ya gaya musu. Da suka ji haka sai suka nemi ya nuna musu zoben su gani. Maliku Saif ya shigo cikin jirgin ya zare zoben daga hannunsa ya miƙa min su gani. Suka karɓa suna gani, sai kawai suka ga wani hannu daga sama ya zo ya fauce zoben daga hannunsu. Ganin haka Maliku Saif ya baƙin ciki da batan wannan zoben nasa, ya nadama. Suka ci gaba da tafiya cikin jirgin ruwa tare da waɗannan mutanen. Suna cikin tafiya sai wata iska mai ƙarfi ta taso, igiyar ruwa ta murɗa jirgin ya riƙa tangal-tangal bisa ruwa, iska na jansa ta ja jirgin ta gwara shi da wani dutse ya tarwatse, duk suka dilme cikin ruwa. Malikun Saif ya ta iyo cikin ruwa har ya kawo bakin wata gaba, ya fito daga ruwa ya kama hanya yana tafiya, bai san inda za shi ba. Yana cikin tafiya sai kawai ya hango wani katon gida a gabansa, nan da ya tasan ma gidan nan. Da zuwansa ƙofar gidan sai ga wasu aljanu su biyu suna zaune a ƙofar gidan. Ko da ya gansu sai ya nufin ya juya ya koma. Sai aljanun nan suka ce da shi, kada ka ji tsoro, dawo ka shiga wannan gidan ka huta, kana cikin amanan mu, ba abin da za mu yi maka. Jin wannan magana tasu sai ya dawo, suka buɗe masa gidan nan ya shiga, ya tarar da gidan an ƙawata shi da kawan ƙawa, ga abinci iri daban-daban, ga kayan marmari da abubuwan sha. Ya ci ya sha ya ƙoshi, ya haye bisa wani gado ya kwanta ya ta share bacci. Su kuma can aljanun nan guda biyu da suke waje, bayan Maliku Saif ya shiga cikin gidan, sai ɗaya dubi ɗaya ce, kai amma ko wannan baƙo kyakkyawa ne, kai ni tun da nake ban taɓa ganin mutum kyakkyawa kamar sa ba. Ai yanzu kawai bari na je na gaya wa sarauniya na bata labarin wannan baƙon, domin na san haƙiƙa za ta so shi. Nan da na aljanin nan ya tafi, jim kaɗan ya dawo ya ce da ɗayan, ai na je na gaya mata, ta ce na taho mata da shi. Aljanin ya shiga cikin gidan ya iske Maliku Saif yana kwance yana bacci, sai ya tashe shi ya ce da shi, ka zo, sarauniya tana neman ka. Da Maliku Saif ya ji haka sai ya tambaye shi ya ce, wace ce kuma ita wannan sarauniyar? Aljanin ya ce, ai muna ƙarƙashin ikon wata sarauniya ce bil adama 'yar uwarka, kuma wannan gidan nata ne. To shine muka sanar da ita labarin zuwanka, shine ta ce mu kai ka can wurinta. Maliku Saif ya ce to mu je. Suka kama hanya suka tafi. Nan wannan littafi Maliku Saif ɗan sarki zai zanin littafi na shida ya zo ƙarshe.
Marubucin ya ce domin jin ci gaban wannan labari sai a nemi wani sabon littafi mai suna Sai Sabana. To ga littafin a hannunmu kuma za mu ɗora. A wannan lokaci aljanin nan ya ɗauki Maliku Saifu suka tafi, jim kaɗan ya sauke shi a wani ƙaton fili da ke cikin gidan sarauniyar. Ya ce da shi, ka tsaya nan, za ka ga sarauniyar ta zo. Maliku Saifu ya tsaya shi kaɗai ƙwal a wannan waje, sai jiyo motsi da hayaniya, ya saurara yana jira, can sai hango wasu 'yan mata su 40 sun nufo inda yake. Da suka ƙaraso dab da shi, sai ga wata guda daga cikinsu duk ta fi sauran kyau, kuma adanta ya bambanta da na sauran. Da zuwansu sai suka yi masa sallama, ya amsa, sai ya nufin ya sumbaci hannun wannan ɗayar wadda adanta ya bambanta da na sauran, domin yana zaton ita ce sarauniyar. Ita kuma da ta fahimci haka sai ta ce da shi, ai ba ni ce sarauniyar ba, mu nan duk da ka gan mu kungin sarauniyar ne, muna daga cikin masu mata hidima, kuma ni ce shugabar waɗannan duk da ka gan mu tare ɗin nan, ni sunana Nadiya. Bayan da ta gama masa wannan bayani sai ta umarci kuyangi su kai masa shimfiɗa, ya hau ya zauna, su kuma duk suka zauna suka kewaye shi. Jim kaɗan sai kuma hango wata rundunar 'yan matan ta taho, su ma su 40, ya gansu duk kyawawa su ma. Suka zo suka yi masa sallama suka gaishe shi, suka zauna kamar yadda na farko suka yi. Sai ga wasu 'yan matan su ma su 40 sun sake tahowa, sai ga ɗaya daga cikinsu tana sanye da tufafi na farin alharini, kuma ta yi ado da zinare a wuyanta da hannayenta da ƙafafunta. Ya ganta ga ta doguwa mai yawan gashin kai da na gira, sai yunkura zai miƙe tsaye don ya girmama ta, yana zaton ko ita ce sarauniyar. Da Nadiya ta fahimci haka sai ta riƙe shi ta zaunar da shi ta ce, ai wannan da ka gani ita ma kuyanga ce, ba ita ce sarauniyar ba. Kada ka damu, yanzu sarauniyar za ta zo ita ma. Jin haka sai Maliku Saifi ya cika da mamaki, kuma yana tunanin ya ita wannan sarauniyar take, yana rayawa a zuciyarsa yana mamaki. Bayan wani ɗan lokaci suna zaune sai ga wani gado na jan zinare ya taho a sama ya nufo inda suke zaune. Sai Nadiya ta dube shi ta ce, to ga sarauniyar nan tafi. Jim kaɗan gadon na ya sauka a gaban su Maliku Saifi, ya ga sarauniyar na a zaune akan wannan gado. Ta sako da kan gadon ta gabato zuwa gaban Maliku Saifi ta ce, barka da zuwa ya kai wannan maɗaukakin bako namu Maliku Saifi ɗan sarki zai zanin, na samu labarin ka tun kafin zuwan kana. Maliku Saifi ya ɗimauta da jin sautin muryarta da daɗa da begen kyan siffarta da kayan adanta. Nan sai ya saɓi waƙa ta bege da yabo baiti 10 ya mata. Bayan da ya gama waƙarsa sai sarauniya ta umarci kuyanga Nadiya da ta tafi da shi gidanta ya kwana kafin gobe su cikakken ganawa da ita. Sarauniya ta hau gadonta ta tashi ta tafi, kuyangi duk suka koma bigiransu. Nadiya kuma ta tafi da Maliku Saifi gidanta kamar yadda aka umarce ta. Da zuwan su gidan, Nadiya ta kai Maliku Saifi wani ɗaki wanda aka ƙawata shi da shimfiɗu na dardumai da kilisai da kayan alatu nau'i daban-daban. Sannan ta sa aka kawo masa abinci iri-iri da abubuwan sha, ya ci ya sha ya ƙoshi, ya ɗan kishingiɗa yana hutawa. Sai Nadiya ta shigo ta gaishe shi, ta tambaye shi ta ce, ba wani abu kuma da kake buƙata na kawo maka? Ya amsa mata ya ce, a'a, bana buƙatar komai, sai dai kawai ina so ki zauna mai hira ki ɗebe min kewa zuwa wani lokaci. Nadiya ta zauna kusa da shi kamar yadda ya buƙata. Ya dube ta ya ce, shin ita wannan sarauniyar taku ya sunanta ne, kuma ya sunan shi wannan birni naku? Ina so ki sanar da ni cikakken labari game da waɗannan tambayoyi nawa. Nadiya ta amsa masa ta fara da cewa ita dai wannan sarauniyar tamu sunanta Surayyal Hamra'a. Game da tarihin ƙasar nan ko a da can zamani mai tsawo da ya wuce tana ƙarƙashin mulkin wani sarki ne mai suna Rahis. Shi wannan sarki yana da 'ya'ya guda biyu, da Farunu da Amrunu. To a lokacin da musulunci ya zo ƙasar sai babban ɗan sarkin wato Farunu ya ƙi musulunta, sai ƙaramin ne musulunta. Haka ma jama'ar ƙasar sai suka kasu zuwa kashi biyu, rabi suka musulunta, rabi kuma suka ƙi musulunta. Ba daɗewa sai sarki Rahis ya mutu. To bayan mutuwarsa sai ƙasar ta rabe zuwa birane guda biyu, da birnin musulmai da birnin kafirai. Birnin musulmai sai ya kasance yana ƙarƙashin mulkin Amrunu, ƙaramin ɗan sarki Rahis. Birnin kafirai kuma yana ƙarƙashin mulkin Farnunu, babban ɗan sarki Rahis. Bayan wani ɗan lokaci sarkin birnin kafirai Farunu ya haifi ya ana kiranta da suna Surayya Zarqa. Da ‘'yar tasa ta girma sai ya raba jama'a ƙasarsa biyu, ya gina mata wani birni ya naɗa ta sarauta a wannan sabon birnin nata da ya gina mata, ta ci gaba da mulki a can. Bayan wasu shekaru masu yawa da suka wuce sai sarki Amruna wato sarkin birnin musulmai shi ma aka haifa masa ‘ya wadda ita ce Surayyal Hamra, wannan sarauniya tamu. Bayan da ta girma sai sarki Amrunu ya aikata kamar yadda ɗan uwansa ya yi, ita ma ya gina mata wannan birni namu ya naɗa ta sarauta. Wata rana sai rigimar iyaka ta afku tsakanin birninmu da birnin Surayyal Ziraka, inda har yaƙi ya afku tsakaninmu, yaƙi mai tsanani, inda daga baya sarki Amrunu da Farunu suka raba yaƙin suka yi sulhu tsakanin 'ya'yansu. To a wannan yaƙi da aka yi an yi mana ɓarna ƙwarai, domin ita Surayyal Zirka tana da wata hatsabibiyar bokanya a ƙasarta.
Ta sanar da ita ilimin bokanci kuma tana taimakon ta bisa tafarkin tsafi. Wannan barna da aka yi mana ta ɓata sarauniyarmu Surayyal Hamra a rai ƙwarai, inda ta aika aka kira mata wasu manya-manyan bokaye guda huɗu daga can wata ƙasa mai nisa. Suka zo ta buƙaci su sanar da ita ilimin bokanci da sirrin yadda za ta riƙa bautar da aljanu. Cikin wasu 'yan shekaru ta ƙware akan harkar bokanci kuma ta mallaki wasu daga cikin manya-manyan aljanu suna yi mata hidima, cikinsu har da sarkin aljanu Uwaisul Kafi. Shi wannan shi ta riƙa a babban hadiminta, domin shi ne wanda yake ɗaukar wannan gadon nata ko ina za ta suna tare. Sai ita ma Surayyal Zurqa'a sai ta kira bokanyarta mai suna Kaihuna, ta bayyana mata baƙin cikinta game da Surayyal Hamra'a. Da bokanyar ta ji haka sai ta ce, to ai yanzu akwai dabara, tunda an hana mu yaƙi, to zan sana'anta wani abu a bakin kogi daidai gaɓar birnin su. Duk jirgin da ya zo gifta ta ƙasar su zai ƙare. In aka yi haka zai zamo baƙi ba sa shigowa ƙasar, saboda haka abinci da kayan masarufi za su yi masu ƙaranci, su takura sosai. Nan da nan ta umarce ta da ta aikata haka. To a lokacin da sarauniyar mu ta ji haka, sai ita kuma ta sa aka gina wannan gida da aljanun nan suka buɗe maka ka shiga. Sannan ta ajiye wasu aljanu domin duk jirgin da ya zo ya karye su tsamo mutane kaf da dukiyoyinsu, su fito da su su kai su wannan gida su zauna, su gyara musu jirgin su, sannan su sallame su. To a lokacin da jirgin ku ya zo, sai aljanin nan Uwaisul Kaf, hadimin sarauniya, ya gaya mata ai ga wani jirgi nan ya taho, amma mutanen cikinsa fatalwi ne, domin suna ci daga naman yan uwansu. Sannan kuma cikinsu akwai wani mutum guda ɗaya, sarki ne daga cikin manyan sarakunan duniya, kuma yana da lamari mai girma, sunansa Maliku Saifi ɗan sarki zai zana. Da sarauniya ta ji haka sai ta ce su sauran jama'ar da ke cikin jirgin a ƙyale su halaka, tunda suna cin naman mutane yan uwansu, kai kuma a kuɓutar da kai. Shine a wannan lokacin aljanun nan suka buɗe maka wannan gidan ka shiga, sannan suka zo suka baiwa sarauniya labarinka, ta sa suka kawo kana. Ta gama bashi wannan bayani sai ta masa sallama, ta tashi ta fita ta bar shi, shi kuma ya kwanta bacci. Gari na wayewa, Nadiya ta yi Maliku Saif jagora tare da sauran kuyangi suka kai shi gaban sarauniya Surayyal Hamra. Da zuwansu ta miƙe tsaye ta gabato zuwa gaban Maliku Saif, ta sumbaci hannunsa, suka zauna suna fuskantar junansu. A wannan lokaci sai Surayyal Hamra ta yi duba sosai zuwa Maliku Saifi, ta gan shi kyakkyawa ainin. Nan da nan sai begensa ya ɗarsa a cikin zuciyarta. Kai a wannan lokaci sai ta ji duk duniya babu wanda take ƙauna kamar sa. Sai ta tambaye shi labarin, sai kwashe labarinsa kam ya gaya mata. Jin wannan labari nasa sai sarauniya Surayyal Hamra ta sake sallamawa da lamarinsa, kuma wata begensa ta ƙara ruruwa cikin zuciyarta. Ta sallama kuyangin nan, ita kuma ta kama hannun Maliku Saifi suka shiga cikin gida, ta kai shi wani ɗaki suka zauna. Ta yi umarni aka kama masa abinci iri-iri da abubuwan sha. Suka ci suka sha suka ƙoshi suka zauna suna hira. Can sai ta dubi Maliku Saif ta ce, ni fa tuni zuciyata tara ta da begenka, saboda haka ni yanzu abin da nake so kawai ka aure ni. Ko da Maliku Saif ya ji ta yi zancen aure sai dube ta cikin murmushi ce, ki tunawa a cikin labari na da na baki, kin ji irin wahalhalun da na sha sakamakon yin aure-aure da na riƙa yi, wanda a sakamakon haka har na koma gida. Saboda haka ni yanzu ba zan ce ba zan aure ki ba kwata-kwata, amma ko zan aure ki sai bayan na koma ƙasata. Sarauniya Surayyal Hamra a hankalin ta tashi domin jin wannan magana tasa, domin ta riga ta haɗe mota cikin begensa, ta yi zurfi sosai. Sai ta taho ta shiga wani ɗaki, jim kaɗan ta fito, ta taho tana wata irin tafiya, tana karairaya tana rangaji. Ta gabato zuwa gare shi tana sanye da wata riga ta alharini, an yi mata cin baki da azurfa ja, an yi mata ado da jan zinare da yaƙutu da lu'ulu, sannan ga wata ɗamara ta jan zinare, ga kambi na zinare a kanta. Maliku sai fiye duba tsayi sai gane ai waɗannan kayan da ta sa kayan nan ne da ya ɗauko na Nana Bilkisu a taskar Annabi Suleiman alaihi salam. Sai tambaye ta ya ce, ai ko waɗannan kayan da kika yi ado da su kayana ne, a ina kika same su? Da ta ji haka sai ta yi murmushi ta ce, waɗannan kaya hadimi na ne aljanin nan Uwaisul Qaf. Wata rana na aike shi domin ya je biya min wata buƙata tawa. Yana cikin tafiya a hanya sai ya gamu da wani aljani yana ɗauke da waɗannan kayan, sai ya tare shi ya ƙwace kayan, ya kama shi ya kulle shi, ya kuma kawo min waɗannan kayan. Ko da ya ji haka sai ce, haƙiƙa waɗannan kayana ne, kuma shi wannan aljanin da ya kama hadimi na ne Iluru. Yana rufe bakinsa sai ga wata kuyanga ta shigo ta faɗi gaban sarauniya, ta yi gaisuwa, sannan ta shaida mata ubanta sarki Amruna ne ya yi aiki. Nan da nan ta umarni da a shigo da ɗan aiken, aka shigo da shi. Da zuwansa ya gaisuwa ya shaida mata cewa wan mahaifinta sarki Farunu shine ya aiko da mahaifinta cewa yarsa sarauniya Surayya Zurqa tana so ki bata baƙon nan da ya shigo ƙasarki, in kuma ba haka ba yaƙi a afku a tsakaninku. To shine yanzu mahaifin ke turo ni ki bani baƙon nan kai masa shi domin gudun afkuwar yaƙi a tsakaninku.
Wadda ta ji wannan magana sai ranta ya ɓaci, ta ce da ɗan aiken nan, ka koma ka gaya mahaifina babu ruwansa, ya fita daga wannan magana ya ƙyale da su, ba zan ba da shi ba. Ɗan aiken ne ya koma ya gaya sarki Amrunu abin da 'yarsa ta ce. Da sarkin ya ji haka sai ya sake aika mata, ta kuma dawo masa da amsa cewa ba za ta ba da shi ba. Sarki Amrunu ya kuma aika mata, ya ce ta zo yana neman ta. Da ta ji ya ce yana neman ta, sai ta shirin tahowa. A wannan lokaci sai ta ce da Maliku Saifi, mahaifina ya aiko ni, saboda haka yanzu zan tafi wurinsa, kuma tafiya za ta ɗauke ni kwana ɗaya da wuni ɗaya kawai zan dawo. Yanzu na so ka zauna a nan kai kaɗai ka jira ni kan na dawo. A duk lokacin da ka ji ka gaji da zaman kaɗaici, ga ƙofofi nan guda bakwai, duk wanda ka buɗe za ta kai ka wani wuri da zai ƙawatar da kai ya shagaltar da kai, kuma duk ƙofar da ka shiga babu abin da zai same ka domin neman su shiri. Sai ta nuna masa wata ƙofa ta takwas, ta ce amma kada ka buɗe wannan ƙofar, domin ita ce kaɗai ban yi mata sirri ba, don haka in ka shiga wani abu zai iya samun ka. Bayan ta gama yi masa wannan bayani sai ta masa sallama ta hau gadonta, hadiminta ya ɗauke ta suka tafi. Suka yi ta tafiya har zuwa faɗuwar rana, ta sauka a gidan ubanta. Da uban ya ganta ya murna da zuwanta, ya sauke ta, suka zauna suna hira. Suna cikin hira sai uban ya ce, ya na aika miki har sau biyu ki ba da bakon nan kika ki? Ta kwashe labarin Maliku sai ta gaya masa, sannan ta ce kuma shi wannan bako musulmi ne, kaga ko ai ba zai mu miƙa kafirai shi ba. Da uban ya ji wannan magana tata sai ya ce hakika kin yi gaskiya, amma dama ni na buƙaci ki kawo shi mu danƙa masa shine domin ku kiyaye jinin mazajen ku, kar ta kai ku ga yaƙi. Amma tunda haka ne shikenan, ki aikata duk abin da kika so, ba komai. Suka ci gaba da hirarsu har zuwa wani lokaci, sannan suka yi sallama, ta tashi ta kamo hanyar komowa garinta. Amma abin da ya faru ga Maliku Saifi bayan tafiyar ta, sai tashi ya riƙa bi ɗaya bayan ɗaya yana buɗe ƙofofin nan yana shiga. Duk sai da ya shiga ƙofofin nan guda bakwai. Da ya fito daga ƙofa ta bakwai sai ya riƙa rayawa zuciyarsa yana cewa, to ita wannan ƙofar ta takwas menene a cikinta da har ba ta so na shiga? Sai kawai yanke shawarar ya shiga ya gani. Nan sai ya nufi ƙofar nan ta takwas gadan gadan, ya buɗe ƙofar ya shiga. Da shigarsa sai ga wani rami ne mai zurfi, can tsallake kuma lambu ne. Sai ga wata igiya an ɗauro ta daga sama. A nan sai ya fahimci wannan igiya ake kama a lila a tsallaka wancan lambun. Sai kama igiyar ya lila ya tsallaka cikin lambun yana dira, sai ga wani tsuntsu mai launi-launi ya ba shi sha'awa. Sai ya riƙa san ɗana matsa kusa da tsuntsun da nufin ya kama shi. Ya lallaba ya wuf ya kama tsuntsun ya riƙe ƙafafunsa, sai tsuntsun ya danƙi hannunsa da ƙafafuwansa, sai tashi sama da Maliku Saifi. Maliku Saifi yayye ya ƙwace hannunsa amma ya kasa, sai kawai ya tsaya na kallon ikon Ubangiji. Haka tsuntsun na ya ta tafiya da shi har sai da ya kai shi wani katon gida, sannan ya sauke shi. Yana sauke shi ya rikide ya koma wani katon aljani baki. Ana cikin haka sai ga wata mata tsohuwa baka gajeriya mummuna ta zo inda suke. Da zuwanta aljanin na ya sumbaci ƙasa a gabanta, ta miƙa masa allansa ya tafi. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wanda ya fasara wannan littafi Maliku Saif ɗan Sarki Zanin na shida, muka ɗora da littafin Sai Sabana na ɗaya, wato Aliyu Abubakar Sharfaɗi. Mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ki muku sallama, huta lafiya.